Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yawwa, to an kai ni ƙarshe. Ba zai yi ko da yaushe idan zan fita aiki akan maganar breakfast sai ana kama kama ba. Wallahi matsawar baki abin da ya dace ba, zan ɗauki mataki.
Ka daɗe baka ɗauki mataki ba. Na ce ka daɗe baka ɗauki mataki ba, kamar yadda kake zuwa aiki, ni ma aiki nake zuwa. Ni kaɗai zan dinga wannan wahalar in ma yaran nan wanka, in kai su makaranta, in ɗauko su, dan ni kaɗai kuma in ba su abinci, sannan kuma ka ce kana maganar breakfast. Dan girman Allah ka ɗauki mataki.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani.
Menene wannan?
Yallaɓai, wannan shine naka, wannan kuma na Spark ne. Rizoli Cafe a Rizoli Kirima, kuma ku gwada shi a yau.
Shi ne na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices.
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Assalamu alaikum salam.
Mami!
Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayan ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya ƙare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bilal Sada Sub. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you,
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani, yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, Mommy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Sub, mu ne na farko, kuma mu ne warakar ku a duniyan bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Sub, mu ne jagaba. Sai kun zo.
Salamu alaikum. A'a.
Wallahi. Ko a ido ma gashi akwai bambanci.
Me haka?
Rashin adalcin nake gani.
Rashin adalci kuma? Ni nake miki rashin adalci?
To in ba rashin adalci ba, ta ya za ka bani kuɗi ƙalilan, ita kuma ka ɗauke ta? Watakan saboda tana 'yar gwal, ka kai ta Wasai Investment ta sai kaya har turmi 5.
Masu nagarta, ni kuma ka bar ni haka.
Adadin kuɗin da na baki, kika ce zaki je ki sayayya. Adadin kuɗin na fita da ita aka kashe.
Allah na gode maka. Yanzu yanzun nan da za mu fita na ce miki ki shirya mu je Wase mu yi siyayyar abubuwa masu kyau. Kika kafe kika ce sai kin je gurin 'yan fakejin.
Ba da ke nake ba, da shi nake, ban zo kanki ba.
Kin fita kin yi naki sayayyan ku? Ba su ba ne nan.
Ina ruwanka da nawa, wallahi sai an kai ni.
In an kai ki shikenan, hankalinki ya kwanta?
Shikenan.
Gaba ɗayan shi 150,000.
Wai kana nufin duka kayan ka lissafa?
Duka wannan kayan a 150,000.
In dai a Wase Investment ne zaki same su da sauƙi fiye da haka.
Gaskiya ni ba zan yadda ba, kamar yadda aka kashe maka 350, ni ma wallahi sai ka ci kamar rabuwar lissafi.
Kumallon mata.
Amisha, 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 Amisha.
Raja'at al-yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar, ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufaida yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufaida yogurt strawberry, ba ni Rufaida yogurt banana, ba ni Rufaida yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufaida yogurt normal. Ba ni Rufaida yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufaida bread.
An samu.
Ba ni Rufaida pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki yal'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk a nan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufaida fruit pieces da Rufaida thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Ki shiru dan Allah, ni ma haka na ji. Su ji, ke kaɗai na gaya ma haka na ji ma kunne na.
Shege.
Wallahi wai ba 'yar mijinta ba ne ba.
Ki ji tsoron Allah. Kin tabbatar da abin da kika faɗa ɗin nan gaskiya ne, haka yake?
Haba, haba Zinat. Idan na miki ƙarya riba me zan ci? Wallahi gaskiya nake faɗa miki. Riba me zan ci? Wallahi ne ma ina zargi.
Kawai da za mu yi kuma da za a yi.
Abin nan ya razanar da ni. Jaririyar ma kin ga tana kama da wannan ɗin. Amma dan Allah ki shi.
Ina so.
Ina za ki je Zinat? So ki tona min asiri, ina za ki je?
Kin ga, dan Allah ki ƙyale ni in je ni. Babu wani abu da zaki faɗa min wanda zai kwantar min da hankali in gagara hakura.
Tona min asiri dan Allah ki tsaya, so ki tona asiri. Haba dan Allah, me haka? Na faɗa miki wani magana a yaki komai a hankali.
Habiba, lafiya kika shigo min gida ko sallama babu, kin zo kin zauna sai faman kuka kike? Me ya faru?
Sai ba na shiga uku, na lallace.
Me yake faruwa? Dan Allah ki gaya min menene?
An ci amana ta.
Har yanzu na kasa ganewa me yake faruwa, menene?
Ya ce ba zai aure ni ba.
To sai me dan ya ce ba zai aure ki ba?
Wallahi Haladu yana so na, Allah.
Yana son ki. To wai to kukan me shine akan shi ne zaki tsaya kina wannan gurshe ɗin kukan akan namiji?
Wallahi ba zan iya rayuwa babu shi ba, wallahi mutuwa zan yi in dai Haladu ya rabu da ni, wallahi mutuwa zan yi. Wallahi babu inda zan iya zuwa, gurin ki kaɗai zan iya zuwa na faɗa miki wannan maganganun, wallahi zan iya mutuwa in dai ya rabu da ni.
Kin ga dama can ba son ki yake ba, yaudara ki yake yi. Dama ba auren ki zai yi ba.
Wallahi a'a, wallahi Haladu yana so na, wallahi raba ni da shi aka yi, wallahi yana so na.
Raba ki da shi aka kaman ya? Ban gane waye raba ki da shi to?
Ƙawata ce, Aminiya ta ta raba ni da shi.
Dama can baya son ki, da yana son ki ba zai yarda ya rabu da ke har ya je yana tunanin auren wata ba.
A'a Nusaiba, wallahi ba wai ya rabu da ni ba don baya so na ne ba. Wallahi raba ni da shi aka yi. Kuma kila ta hanyar asiri aka raba ni da shi.
Haba Habiba, wani irin magana kike yi? Ta hanyar asiri ne za a dama can fa baya son ki. Amma asiri ba zai sa wai ya rabu da ke ya je yana tunanin auren wata ba. Ki dawo cikin hayyacinki mana. Ya yake magana haka?
Nusaiba, ba za ki gane irin soyayya da ni da Haladu muka yi ba. Wallahi yana so na tsakani da Allah yanda nake son shi, wallahi raba ni da shi aka yi. Nusaiba, ki yarda da ni. Wallahi asiri aka yi wa Haladu. Kuma I'm very sure wallahi Baraka ce za ta mai asirin nan.
Habiba, to wai mu je mu a asiri aka mai. Kina da hujjar da zai tabbatar da cewa asirin aka mai har ya rabu da ke?
Habiba, ina son ki kasance mai kula da ni a kodayaushe. Don Allah kada ki manta da ni.
Ai ni ya kamata na faɗa maka wannan maganan, ba dai kai ka faɗa min ba.
Me yasa kika ce haka?
An ce kuma za ai ba ku da tabbas. Sabis ɗin waya ma ya fi ku garanti.
Haka dai kuke cewa. Dama ku mata haka kuke, ba kwa son gaskiya. Kun fiye son kanku da yawa.
Ko dai ka ce muna faɗan gaskiya. Hello? Ƙawata ta kaina, kina ina ne? Haba, ke in banda abinki, ki taho ki zo ki karɓa mana, ina gida, ki same ni a gida. A wanke yake kuma a goge yake, jiya jiyan nan ma na wanke shi wallahi. Kin gani nan ma tare da mutumin. My husband to be mana. Eh, na ji ɗin. Ai idan ajin ma ya sauko, ai shi zai ɗaura da kanshi. To shikenan, sai kin zo.
Da wa kike waya ne?
Da ƙawata ce.
Amma wace ƙawar taki?
Ai ka san bani da wata ƙawa da ta wuce Baraka.
Ita kuma ba ta da maƙiya tafi.
Ban gane ba.
Ah, Habiba, ina son fa ki gane cewa ki san wanda za ki zauna da shi, domin fa dariya fa ba shi ne so ba.
Na sani masoyina, amma ina son ka sani ba ni da wata ƙawa da ya wuce Baraka. Ba za ta cutar da ni ba. Da Baraka ta zo ta karɓa gyalena, bayan kwana 2 sai na ga Haladu ya canza min. In na kira shi baya ɗaga namba ta. Idan na mai messages baya min reply. Baya son magani na. In ya gani ma baƙaƙen maganganu yake faɗa min. Daga nan labarin soyayya ni da Haladu a cikin zuciyarsa ya koma na Baraka gaba ɗaya. A'a, Wasila, ke ce a gidan namu haka?
Habiba, ya gida, ke kaɗai ce a gidan ne?
No, Umma na cikin banɗaki tana wanka. Me yake damun ki? Yana ganki kaman baki jin daɗi.
Habiba, ashe dai ya tabbata maganar da muke ji? Yanzu nan naga Haladu da shi da wannan ƙawar taki a bayan layi?
Amma wasa kike ko? A wasa kike mun haba.
Wasa? To wallahi yanzu nan naga Haladu da ƙawarki a bayan layi.
Kin ga Haladu?
Insha Allahu.
Da waye?
Da wannan dai ƙawar taki.
Ƙawata?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zuwa, ki jira ni.
Ya kuka zo kuka tsaya mana aka kamar wa'inda kuke bi bashi?
Dalla malama yi mana shiru, macuciya, butulu, hankaka mai da ɗan wani naka. Sukutun mijin da za ta aura ɗin, ki zo ki mata snatching ɗin shi. Ai wallahi tallahi kin bani mamaki. Wawuya kawai, ballagaza. Wacce bata san ma me yake damunta ba.
Kada ki sake, kar ki kuskura ki sake. Idan kuma kika sake zaki da na sanin da baki taba yi ba a rayuwarki.
To idan na faɗa miki me zaki? Na ce idan na faɗa miki me zaki?
Zan baki mamaki, zan miki abin da baki taba tunani ba, baki taba zata ba.
Bayan wanda kika bani, ƙawarki ce fa, amma kika ƙwace mata saurayi saboda tsabar abun kunya.
Ai na ga zan iya ne saboda na fita kyau, na fita komai, kuma idan za ku iya ku ƙwace shi gashi nan ai.
Ke da Allah can, ai yau na tabbatar da cewa kin cika macijiya wacce ba ta ramin kanta sai dai a gina mata ta shiga.
Hey, ashe dai na iya tunda har na iya ƙwace ramin har na shige cikin shi.
Ke da Allah malama ya ishe ki haka. Ya ishe ki. Idan kuma kika ki, wallahi za ki gane kuskurenki.
Ko da me na yi maka, bai kamata a ce ka min irin wannan hukuncin ba. Domin ka san cewa ina son ka kuma ba zan iya rabuwa da kai ba.
Habiba, ki daina amfani da hawayenki kina zubar da shi a banza. Da zai miki amfani da kin adana shi. Haladu ne gashi nan na ƙwace shi. Ke da Haladu sai dai kallo daga nesa.
Ƙwarai kuwa.
Ban taɓa sanin daɗin soyayya ba sai da na haɗu da kai. Ka gaya min kalamai masu daɗi a baya. Yanzu me yasa ka guje ni? Me yasa Haladu, me yasa? Ai ko da na maka wani laifi, ya kamata a ce ka faɗa min sai na baka haƙuri. Don Allah, kar ka rabu da ni, don Allah, kar ka rabu da soyayyarmu. Wallahi ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Banza a banza. Ana dole ne, ni na tabbata inda ake soyayya dole ne. Ya ce baya son ki, ki rabu da shi ya huta, ana soyayya dole ne, bar shi mana. A'a.
Ta, ta.
Don Allah, ka ce min wani abu. Ka kalla cikin idanuwana, wallahi ko zagina ne ka yi.
Wai ki Habiba, da wani yare zan miki magana ne ki gamsu? Eh? Ki duba min wannan lamari.
To shi ne dai.
Da wani irin magana zan miki magana ki gane abin da nake nufi?
Kina ji na ko Habiba? Ba na son ki. Na gaya miki Habiba, ba na son ki. Wani irin naci ne wannan? Ga Baraka nan ita nake so. Dan Allah dan Annabi Habiba. Ki taimake ni ki taimaka wa kanki. Ki kama gabanki ni ma in kama gabana. Ki je ki samu wani wanda yake son ki. Tunda ni ma gata. Barka, ki duba mun baki gani ba.
Ni ma na gani, kai haƙuri. Ka san in ka haɗu da mayu sai addu'a.
To ai nacin yayi yawa wallahi tallahi.
Shine ka san mayu.
Da Allah, ta ya zan yi manta da kai?
Ki dala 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 dakata biyu dala. Dala dakata da Allah. Za ki iya. Ki haƙura ki rabu da ni dan girman Allah Habiba, ina haɗa ki da Allah fa. Ba na son raina ya ɓaci in zo wallahi tallahi zaki da na sani.
Dan Allah, ko da za ka ƙi ni, dan Allah ka ƙi ni a hakan nan, ka faɗa min dalili, ka faɗa min me yasa.
To banda abinki, ai ita soyayya ce take buƙatar dalili. Amma ita ƙiyayya ba ta buƙatar wannan.
Dan Allah Haladu, dan Allah ba zan taɓa fahimta ba.
Ki dala biyu ki rabu da ni Allah dala. A? Na ce miki ba na son ki, ba na son ki, ana soyayya dole ne? Wannan wani irin naci ne da Allah da Annabi. Haba da Allah.
Sai ki kwashe ta ku kama gaban ku saboda wanda aka zo domin shi shi din ya ce baya yi.
Ai dama ba sai an yi mana wannan korar ba. Za mu tafi tunda muna da zuciya.
Da kin yi gangancin sa min hannu, wallahi da mota asibiti ya ta zo ta kwashe ku gabaki ɗayan ku a nan wurin.
Baraka, wannan yariyar fa na fuskanci ba ta da kunya.
Na fi ta rashin kunya ai. Ai na fi ta rashin kunya.
Na sani, na sani Baraka, na sani wallahi. Na sani, na sani. Na sani.
To na fi ki.
Ku tafi mana ku je dala ba. Ah. Na tafi.
Ba a soyayya ba a yi dole.
Ake dole.
Wannan wani irin bala'i ne da masifa an matsa saurayi na.
Kin ga abin da nake faɗa miki ko? Kin ga abubuwan da suke faruwa ko? Dole sai kin yi haƙuri da wani abu a rayuwa.
Wallahi na kasa yadda cewa ni ce Haladu zai yi wannan abin a yau.
Namijin kenan, amma ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai faru da ki.
Wasila, ki yadda da ni mana ki gane na kasa ne, da zan iya da na yi.
Za ki iya. Insha Allah za ki iya. Ki yi haƙuri.
Hello? Eh. To gani nan zuwa.
Ki kwantar da hankalinki, ki daina wannan kukan, kin ji? Komai zai wuce. Ki yi haƙuri. Ki kwantar da hankalinki. Gaskiya abin da abokinka yayi, wallahi ya bani kunya, kuma ya bani mamaki.
Ba haka ba ne ba.
To idan ba haka ba ne menene?
A iya sani na ba kiran da yarinyar nan ba ta yi mai yaki ɗagawa, ko a gabana ta sha kiransa baya ɗagawa.
To me kake nufi?
Tabbas dole akwai wani abu da yake faruwa. Ni ma dai na ga abin ya canza, amma tabbas akwai wani abin da yake faruwa. Ba kalar tsanar da bai nuna yarinyar nan ba, ta bibiye shi duk wata bibiya, duk hanyar da za ta bi ta samu ya juyo gare ta, ta bi, amma ni dai a iya sani na bai juyo gare ta ba sai wannan lokacin katsam na ga wannan abin ya faru.
Ai babu wani abun mamaki, saboda wawa ba mahaukaci ba ne, idan dare yayi gida yake komawa.
Duk da haka abubuwan da suka faru akwai alamar tambaya akai.
Alamar tambaya? To me kake ƙoƙarin faɗa, me kake nufi?
Gaskiya idan kuka duba, idan kuka nutsu kuka yi tsanake kuka duba, lamarin nan akwai alamar tambaya akai. Na fi tunanin asiri ta yi masa, saboda ba haka yake ba, lokaci ɗaya fa ya canza dare ɗaya, ba haka na san shi ba, kuma ba haka kuka san shi ba.
Tabbas, in dai haka labarin nan yake, to ba a banza ba, ba haka kurin ta bar shi ba.
Me abin yi yanzu?
Ki kwantar da hankalinki. Ai ba a nuna ma ido bacci. Don haka ki sa ranki a inuwa. Insha Allah sai kin mallake shi. Don komai nisan jifa ƙasa zai dawo.
Ta ya kenan?
Wurin da suka je, mu ma can za mu je.
Kamar ya inda suka je? Ban gane ba Nusaiba, ki min bayani yadda zan gane.
Idan suna da boka, mu muna da malam. Mu zuba mu gani.
Sunan Saladu ko?
Eh.
Yarinya fa?
Baraka sunanta, Baraka.
Akwai matsala gagaruma. Amma kun ga yadda Allah zai sauwaƙe. Da farko akwai abin da ta ɗauka a jikinki ko kika ba ta aro ta je ta kai. Aka yi duk abin da za a yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ji Zainab.
To da yawa haka matsalar ku take. Sai ku gama da mutum a duniya, mu especially ku matan ma. Sai ku amince wa mutum.
Ai kin ji garin are-aren kayanki kin kama kin je kin ara ma ƙawa kaya. Gashi nan yanzu ta cuce ki.
Wallahi malam, kwanakin baya ne ta zo gudina ta ce in ara mata mayafina za ta je unguwa da shi ne, shine na ɗauka na bata.
Ta ga saurayin naki ta ƙwace miki shi yanzu, kuma dawo da shi sai an shirya, ba ƙaramin gagarumin abu za a yi ba.
Yanzu malam, yanzu dan Allah me abin yi?
Eh, akwai abin da za a yi kuwa. Ita ta je wajen boka, ta je ta mar wannan mayafi, ya yi duk iskancin da zai yi. Ya tsaya ya biya buƙatar ta yadda yake ba kwa zato. To amma mu tun da Allah za mu gayawa, to za mu ga wa zai nasara mu da shi. Shi zai ga Allah baya gaggawa. Kuma sauran amince ku duk kun gaba da mace 'yar uwarku shike ko asibiti yanzu yanzu ku amince mata. To ga yan ta ga saurayin ta ƙwace.
Yanzu to malam, yanzu dan Allah a duba me abin yi. Malam, ga mu mun dawo kamar yadda ka umarta. To, Baraka dai ta haihu. Shine muka ƙara dawowa mu ji me mafita kuma yanzu.
Duka sanda kuka zo zuwa yau duk ban manta abin da aka yi ba, kamar yadda kika faɗa abin akai na aiki.
Haka ne malam.
Yanzu abu ɗaya ne ya rage nake so ranar suna a je a samu mun kai da kafa na sunan a kawo.
Kai da kafa kuma?
Ƙwarai kuwa, na sunan ba.
Ni dai na shiga uku. Malam, ina kake son mu samu wayannan abubuwan?
Abin zai muku rana domin kuna da alaƙa da ƴan uwansa yadda ya kamata, kuma tana ƙaunar ki, suna ƙaunar ki. Ta nan za ki je ki samu ki makircin da za ki samu kai da kafar a kawo don a biya buƙata.
Haka ne, amma malam.
Ba a rayuwa ka ai girma ne fara kama ki. Idan me haɗa ki da wannan sai dai a baki abinci kurin ki ci. Ki tsaya tsayin daka don biyan buƙatar ki. Kar ki karaya. A je a samu, za a samu. A je gidan tun da mutanen gidan akwai alaƙa tsakanin ki da su.
Malam, ita da Barakan nan ko ga maciji ba sa yi. To kuma yanzu sai a gama a gidan suna mun je ɗauko abin yanka?
Zance da gaskiya, in dai ba haka ba buƙata ba ta biya ba, amma yin hakan na ba ku tabbas cewar wannan buƙata in dai kun samu wannan abin da na gaya muku to buƙata za ta biya, ba haufi ba raja'i.
Tabbas malam, sai na samu na kawo maka, duk yanda zan yi sai na samu na kawo maka.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban bakonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah.
Ni ne ambassador A1 Data. Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi. Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, StarTimes da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta yaya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download din A1 Data, nan take zai buɗe.
Sadarwa.
Ina 'yan uwana maza da mata, na zo muku da wani albishir mai daɗi. Wannan ita ce Rizoli Creamer. Ita nake sha idan zan yi karin kumallo, ga daɗi ga kuma garɗi. Wannan shine Rizoli Cafe, shi nake sha idan zan je aiki domin yana ƙara mun kuzari. Kar ku manta, ga Rizoli Creamer ga kuma Rizoli Cafe.
Shi ne na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama? Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Saisaita zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Kamfani ɗaya tilo da yake fitar da ni kunya wajen shiga taro da sauran shagulgula.
Ina samun alfahari da nutsuwa da farin ciki idan na ganni a kamfanin Wasai. Ina alfahari da ado da kwalliya, sai sa na yi fice cikin ƙawayena.
Ba fa nan suka tsaya ba, sun gwangwaje mu da atamfofi ingantattu iri-iri daban-daban. Wasai Investment mu ne na ɗaya.
Ina ma abotan siyan kaya masu inganci, atamfa kuke so kowace iri, ina masu siyan ɗaiɗai ko sari. Muna iya tura kayanmu gari-gari a cikin Najeriya da ma makwabtan Najeriya. Ina masu siya online. Ku bibiye mu a wannan lambobi kamar haka. Ku garzayo zuwa shagunan Wase da ke Kanon Dabo, Najeriya.
Allah shi taimake ka, ni na san wanda zai maganin matsalar nan.
Har akwai wanda zai kawo yallaɓai gyara, kaji zai ma kishiya.
A'a, dakata. Faɗi waye.
Hayal pomade ne. Man shafawa ne da ke gyara fata ya hana ta tsatsagewa ka ji ta luwai tana sheƙi. Kai ba ma shi Kabiru ba, a wannan zamani ne duk wani magidanci Hayal pomade shine man shafawa da yake da buƙata ya kai wa iyalinsa gidansa.
To mun yarda da wannan. Malam Kabiru, a tashi a je a nemi man shafawa na Hayal Pomade. Kai, ba ma kai ba, duk wani wanda yake nan gurin, duk wani kai jama'a ta, kowa ya je nemi wannan.
Ya amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatarka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantuna a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot da ke UTC Building, Bello Road, kasuwar Singa, Kano, sai Hamir Global Ventures kan Doki da ke Bello Road, Kano, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Niger Road, Sabon Gari, Kano, sai Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro gidan Tasidi, kasuwar Singa, Kano, da Muhammad Tukur Shehu Billiri da ke babbar kasuwar Gombe, sai Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli da ke Bello Road, kasuwar Singa, Kano, ko kuma a tuntuɓi shugaban kamfanin Alhaji Zakariya Gambo.
Shi ne zaɓina, shi ne zaɓin ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. What? Yanzu su ne suka yi miki wannan?
Wallahi Alhaji, baka ga abin da suka yi min ba. In ka ga riga na da ya jike da jini, canjawa ne na ajiye shi a bayi.
To amma ita wannan yarinyar wace ce ita har da za ta yi miki wannan abu?
Wallahi wata yarinya ne Alhaji, ni ban ma san ta ba, ban taɓa ganin ta ba. Kawai iskokanta ne suka tashi kawai su aka yi min wannan rashin ɗiban albarka.
Iskokai? Wannan ai magana banza ce.
Me haka? Iskokai? To ko tsamiya ne akan ta, wallahi sai mun ci mutuncin su, sai mun ci ubansu.
Ban gane ba, me kake nufi?
Kamar yadda kika ji na faɗa miki, wallahi tallahi wannan abin da aka yi ba zai taɓa banza ba, ba za su ci banza ba.
Haba Alhaji, me za ka yi? Kar fa ka manta, mutanen nan fa sun riga sun gama tona mana asiri.
To an kika duba babu yadda za mu yi, dole sai mun ɗau mataki, saboda muddin wannan abin ya riga ya fita to fa asirin mu ya tono.
Haba Alhaji, ka san abin da kake faɗa kuwa? Don Allah mu haƙura mu bar wannan magana. Maganin kar a yi, kar a fara.
To kina nufin mu bar zancen kenan? Duk abin da suka yi miki ya tashi a banza. Wacce hujja ita take da shi da za su yi miki irin wannan abin? Bari in gaya miki, idan baka iya kama ɓarawo ba shi zai kama ka. Saboda haka dole ne sai mun ɗauki mataki.
Mataki kuma Alhaji? Wani irin mataki za ka ɗauka?
Ki dai tunda na riga na ce miki zan ɗauki mataki, kawai ki zuba. Ji ki ɗauki wayata. Sannu.
Wai waye wannan yake ta kira na Hajiya tun ɗazu? Kin ga nan babu suna kuma.
Kina nufin ba suna ake ta kiran ki?
Eh.
Ɗauka ki ji ko waye.
Hello. Wai daman kai kake ta kira na haka ba sassautawa? To me? Rago? Rago fa ka ce Haladu. Ban sani ba, amma bari na aika a fita a duba a waje. Wannan wani layi ne kake kira na da shi? Dan ni ban san ka da shi ba. Shikenan, ba damuwa.
Ke da waye ne na ga sai faman murmushi kike?
Haladu ne ya kira ni wai ya turo masu fiɗa da rago. Shine na ce to ban sani ba, amma bari in tura Maryam mu je ta duba ta gani.
Masha Allah. Gaskiya Baraka, kin yi sa'an miji. A yanayin nan da muke ciki kuma gashi halin da yake ciki shi bayi da ƙarfi, amma har ya yanka miki rago? Kai masha Allah.
Ina wani abin kirki Hajiya, abin da ya yi shi abin da daman ya zama hakkin shi ne.
Duk da haka dai an ce yaba kyauta tukwici.
Ai daman dole ya yi shi, idan ku ba haka ba zai ga masifa da bala'i a cikin gidan nan. A ce na haihu haihuwar fari kuma sannan ba a yi wa 'yata hakika ba. Haba Hajiya, ina?
A haye wai karuwa amalanke kayanta a kori kura.
Ba dolensa ba, ai wallahi dole ya yi Hajiya, idan ko ba haka ba ran kowa ya ɓaci.
Mm Baraka, ki kiyaye bakinki, ki daina faɗan haka, kada ƴan uwansu su ji. Kin san ba san ki suke yi ba fa.
Kin ganni Hajiya? Nan gani nan bari, ba na tsoron ƙiyayyar dangin miji. Hakan nan za su ganni su bar ni. Tunda ƙarshen ƙiyayya ma ai na haifa mishi iya, kuma ni Haladu yanzu na fara san shi. Mai raba ni da shi ko sai Allah.
Allah ta wajena.
Me za a fasa Hajiya, mutuwa ko hisabi? Ga mijina a hannuna. Ba ni da kes da kowa ni da ke gani sai yanda ne da mijina.
Sai da ke ta wajena.
Wallahi.
Haba Zinat, ba wai na faɗa miki wannan maganan saboda ki tada hankalinki ba ne. Dan Allah ki bi komai a hankali.
Kamar ya, wannan magana ce za ki ce min in bi komai a hankali? Wannan ai ba magana ce da za a bi komai a hankali ba. Ba dai sun ce ɗa ba nasu ba ne ba, to mu haɗu da su a kotu. Wallahi tallahi mu haɗu da su a kotu.
Dan Allah ki yi haƙuri, wannan maganan bai kai na zuwa kotu ba. Ki bi komai a hankali dan Allah.
Ƙawata, Allah ya yi dai mun zo.
Ni abin da yake bani mamaki, ke kya ce da gaske ma gidan sunan mu ta zo.
Ke dai ki bari. Bari in kira ta dai in gaya mata.
To kira ta.
Halo? Ke dai albishirinki. Allah ya yi mun gano gidan sunan nan kuma ga mu a ƙofar gida. Kuma bari in ƙara ƙara miki da wani albishir. Mun je mun nemo anko daidai da kalan nasu, ba yadda za a yi tunani da hankali ya kawo kanmu har su gane mu ba daga cikinsu muke ba. Babu matsala, sauran labarin ma sai mun haɗu. To shikenan, sai an jima.
Ya ƙawata.
A'a, amma dai mu ba a hankali. Dan na ga alaman dai gidan sunan nan.
Duk wani gwal da ke cikin gidan nan da wata waya. Sai mun kwashe shi.
Ina dai gaya miki. An ce in baka iya kama ɓarawo ba, ɓarawo sai ya kama ka.
To ai mu barayin da ba a isa a kama mu ba ne.
Bari in kira Maryam. Hello? Maryam, ga mu a waje. Tashi kenan. Ki kira ta?
To akwai burawa. Wasu za su je gida da kuka.
Wannan ɗin bai kai na zuwa kotu ba?
Kin ga ba wai na faɗa miki wannan maganar saboda ki tada hankalinki ba ne.
Wannan kwa magana ai ita ce ta zuwa kotu, Zubaida.
A'a, dan Allah ki haƙuri, wannan maganan bai kai na zuwa kotu ba.
Haka ne.
Anti, kuna nan kenan?
Muna nan.
Kin tuna bikin nan da muka je kwanaki? To ai wa'innan ƙawayena ne suka zo daga Kaduna.
Ku zo ta nan.
Anti, na wuni?
Lafiya.
Anti, na yi.
Lafiya. Ku yi haƙuri ku ɗan je, muna magana ne. Ki kai su ciki.
To anti, ku zo mu je. Ƙawata, ku zo mu je. Ya gari, ya hanya?
Oh Allah. Wannan suna yayi albarka, kinga kuma yau da ruwa aka tashi.
Wallahi ikon Allah. Ɗazu kaman ba ɗazu ne ake wannan zafin ba. Duk gashi zaman ɗaki dai gagaran mu ya muka fito muka zauna tsakar gida. Sai kuma ga Allah ya kawo mana ruwa.
Kaɗan daga cikin hukuncin Allah, nan da nan sai ki gani ya saukar da ni'imarsa. Yanzu kin ga wannan cikowar da aka yi, sai ki gani duk muna ɗan jin ɗan sanyi-sanyi.
Su kuma ina daga ina? Gayyar soɗi?
Daɗina da gidan suna kenan. Gidan kwashe-kwashe. Kowane Tom and Jerry zaka iya ganin sa a gurin.
Wallahi kowa da abin da yake kawo shi.
Ni kuma daɗina da ke gulma. A idan baki yi ba, ba za ki ji daɗi ba kenan.
Haba Anta Hauwa, sai a ce ba zan faɗa abin da ke bakina ba?
A'a, to shi kenan, an ƙyale ki, sai ki ta yin duk abin da za ki yi. Dan Allah dan Annabi kar ki shiru.
Kun ga, ni kan ku zo mu shiga ciki mu rabu da wa'innan gayyar munafukan. Ku shigo mu shiga.
Kar ki damu Maryam, nan ma ya isa.
Kaman ya nan ya isa? A waje za ku zauna ko a ina? Ku zo mu je ku gaida mai jego mana.
Mu shiga?
Kar ki damu. Ke ki shiga daga ciki. Ina daga nan, kin san ana zafi kuma ɗan yanayin nan ne yafi ina jin daɗin sa.
To kawai kun ga ku zauna daga nan, bara in shiga in kawo muku ɗan abin taɓa na su.
To shikenan.
Na kusa a gama abincin gida.
Ke ki ci.
Sharifa, shagiyar gari. Yaushe kika shigo?
Shi wannan matsiyacin da bashi da kuɗin har yana da kuɗin da zai yanka hakika. Mutum da kuka ta bashi da yanka. Lallai akwai lauje cikin naɗi.
Ko shi.
Ikon Allah.
To meye abun mamaki ga 'yar tasha watsatsiya irin waccan?
To Allah ya kyauta.
Ah, ku kuma me ya kai ku nan? Na ce ku ɗan jira ni in shiga in fito, kawai sai in gan ku a nan.
Kar ki damu, ba komai. Kawai mun ɗan gaji ne shine muka ci za mu taho nan.
Ko da yake ni ma bara in shiga in fito yanzun nan.
To sai kin fito.
Da me fito da ke, kin san ba ki tsaya.
Yanzu Hajiya, ya za a yi maganan kuɗin mawaƙin nan?
Baraka kenan. Maganan kuɗin mawaƙa babu ruwanki da shi. Wannan ki banni da su, ni zan biya su.
To shikenan Hajiya, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin Baraka, wannan ai ya kamata dama na yi. Menene ma na godiya tsakanina da ke? Bari ki ga aiki da cikawa. Yanzu zan kira Nazifi, sannan in zo in kira sabon oji.
Ki shirbe. Ko yunwa kike ji?
Hello? Ina da bikin suna da nake so
A zo a raƙarƙashe a ba uku lada.
Kin ga, ni wannan kamar na san ta. Wannan tana
Wacce? Ai za ki ma santa saboda waccan unguli ce mai kan zabo.
Na Allah, ke ma kin san ta?
Ai wannan da ke ci da kallonta ko kuɗin Najeriya bai kai ta yawo ba. Na san ta, mamanta unguwar mu take aure.
To. Kin ganta a ido kuma kamar ta Allah.
Ai baƙar kare ce mai mugun cizo.
Ranka daɗe, an gama duk abin da ya kamata a yi mata a yi na dressing da sauransu. Amma dai wannan haɗarin mota ne ko?
Doctor, menene ruwanka a wannan magana?
Sorry, sir.
Ka tsaya a matsayinka da Allah. Abin da ka zo yi shine ka yi mata.
Ke sir.
Sauran wasu abubuwa dai ba abin da ya shafe ka ba ne da Allah.
Ok sir. Wannan su ne magungunan da aka rubuta.
To ba da.
Za a ba ta kula da su sosai.
To ba da.
Ya Allah komai zai zama daidai.
To mun gode.
Thank you.
Mun gode.
Yawwa, na gode.
Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Me kace? Ya ce. Alaikum salam.
Ranka daɗe, barka da haka.
Barka da ina gajiya.
Alhamdulillah.
Masha
A ranka daɗe, sunana Alan Sharif kuma ni ne DPO na.
Eh, ai commissioner da ya riga ya faɗa min tun kafin ka ƙaraso.
Ranka daɗe, me yake faruwa ne? Kuma me kake so a yi?
DPO, kalla. Kalla. Kalla abin da suka yi wa matata. Wannan abin da me ya kama? Wato abin da na fuskanta na gane shi ne maƙiyanmu ne na siyasa suke so su fake da guzma su harbi karsana. Su ne suka yi min wannan abu.
A ranka daɗe, garin yaya haka ta faru?
Daga zuwa biki. Daga zuwa fa biki. Biki ne ko suna ne ko menene kawai suka je suka yi mata wannan ɗanyen hukuncin. DPO, abin da nake so da kai shine.
Ina jin ka.
Ina so a ɗauka wa matata fansa. Ina so waɗanda suka aikata mata waɗannan abubuwa su ɗanɗana kuɗarsu. Ina so kai da mutanenka da ma'aikatanka da jama'arka gabaki ɗaya a je wannan gidan suna, kowa a kwashe shi a kama shi daidai da ɗan tsako kada a bari. Wannan shine abin da nake so a yi.
Insha Allah. Eh? Baraka.
A'a.
Wai ki ji Zinat. Wani take ma godiya wai akan hidimar da nake miki.
Ai ta ga kina ta ɗawainiya da ni ne Hajiya, shi yasa me bi ta miki godiya.
Haba Baraka. Ai tsakanina da ke ina uwar ɗakin ki. Wallahi ban yi komai ba ma.
Ni dai sai dai in ce Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya bar mu tare ya bar zumunci.
Amin, Allah kuma ya raya mana abin da aka samu.
Amin Hajjaji.
Kin ga motsi take ta yi, Baraka ba ta nono.
Wallahi Hajiya yanzu na bata ta cika tsotso wannan yarinya.
A'a, to ba dole ba, ba abincinta ba ne? Gaskiya a bata. Yawwa. Masha Allah. Allah ya raya mana.
Amin.
Babban yaya? Ni ma ga nan tawa ko ji ni shiru. Na tsaya ne in karɓo kayan gidan maza sai in taho da shi. Eh, ni ma yanzu zan ƙaraso insha Allah. Aha, sai na zo.
Gashi. Ga kayana. Abin da na ga zan iya haɗawa.
To umma, ai kin yi ƙoƙari, hakan ma Allah ya saka da alkhairi, dan na san dole zai burge su, ai ba su samu kaya dai mai yawa daga ko ina ba dai ko.
Gashi nan ma ban burge ba, ki je ki kai masu. In sun yaba sun karɓa ruwansu, in ba su karɓa ba ki damun da kayana, ni ina buƙata. An san da yaya na haɗa na yi wannan ɗin?
To Umma na aikin yi ƙoƙari. Muna godiya sosai, sai na dawo.
Ina dalili? Haba, ina dalili? Haihuwa kama a kanku aka fara haihuwa. Kun bi kun hura wuta, kun azazzala halin da yaron nan yake ciki, an ƙi a tausaya masa. Ni an ƙi a tausaya min. In ba su karɓa ba, babu matsala, a daman da kayana. Yawwa, ni ma ina da buƙata.
Ha, Zara, mun yi Na'am.
Jama'a. Daga ina?
Daga nan baya nake.
Wai daga fitata yanzu nan fa. Na je nan bayan gidan su Umma ɗin nan. Zan siyo dusar awara. Na rantse da Allah da Annabi wai in siyo wa rago. Na zo na tarar ba rago yake ɗauke.
Ai kwabiri yayi kama da mutum. Haba, shi yasa ashe ba banza ba. Yanzu nan na wuce ta ƙofar gidan Haladu na ga ana yanka rago, an kada rago an yanka. Ni dai na yi tunani a tsiyansa da babinsa bai isa yanka hakika wannan katuwar ragon ba.
Tan uba salatin arna, ragona ne.
Kwarre kuwa Zara, kwarre kuwa. Ni dai na tabbatar haka ne.
Yau idan na bar Haladu a garin nan ya sake, Allah ya tsina masifa. Mu je ki raka.
Alkur'an kaki bashi.
Mu je, mu je ki raka. Mu je.
Alkur'an kaki bashi.
Iska kawai ni zai satan ma rago.
Yawwa, to an kuɗin nake jira yanzu. Komai ya kammala.
Kana ji mai fiɗa? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Mai gidan ne baya nan, idan ya dawo sai a kawo maka kuɗinka. Sai ka ce wanda za a cinye maka kuɗinka?
Haba baiwar Allah. Yanzu na gama aikin nawa sannan a ce kuɗin ba yanzu ba? Kinga, idan kuɗi ne babu, ki shiga gidan nan yanzu ki ɗauko min kai da fata da ƙafa, in ya so shi kenan riƙiya kuɗi na.
Kai da ƙafa na me?
Na ragon.
Ni zan je in ɗauko maka kai da ƙafa na rago?
Eh, a kuɗi na ba?
A ina aka gaya maka idan aka haifu ana iya yin wani abu da naman idan mai suna bata saka a bakinta ba? To ko a gurin suya ka ci, ka ci, Allah isa wallahi.
Kuma ke a ina aka gaya miki mutum zai zo yi aikin sa ya gama ba a bashi hakkin sa ba?
Kai da Allah da ta ni, kar ka gaya mun maganan banza akan abin da bai kai ya kawo ba, bari in je in Ya za ka tsaya kana gaya mun maganan banza akan abin da bai kai ya kawo ba?
An faɗa miki. Au he ki magana.
Ya wuce 200?
Me 200?
Kuɗin gyaran.
A kaza na fige. Shine za ka 200. Baiwar Allah, za ka han kuɗi a kan kuɗi.
Ai ba raƙumi ka yanka ka gyara ba da za ka wani a kama kuɗi. Wallahi bai wuce 200 ba.
Da yake turo mai jegon ta zo ta gyara da kanta.
Kar ka zage ni dai, bari in kawo ma kuɗin ka ni wallahi tallahi.
Wannan ma ban san me yasa ma yebo ku ba wallahi har kuka haihu. Ko me ika ku oho. Haba, ni da na sani ma da buhu zan zo in dan sassace wasu abubuwan wallahi. Na san kuɗi na ba zai gama fita ba wallahi.
To ai ko wannan da kike gani wallahi sai da aka yi ta taɓarza aka kai ruwa rana sannan ya kawo ta.
To ai daidai ruwa daidai tsaki, a haka ma yayi ƙoƙari, kin san bai da shi.
Hajiya ta, shinkafa fa yanzu sai gidan wanda ya isa. Rayuwar nan dai kawai sai dai Allah sa mu dace. Amin.
Dan Allah ki ƙyale ni. Ki ƙyale ni da abin da yake damuna ma kada ya ishe ni.
Na riga da na san komai. Dan Allah za a bi abin nan a hankali.
Ha, gaskiya wannan ragon ya yi mai sosai. Ko ina na shana-shana mai haka?
Wallahi Hajiya, ni ma dai haka na gani, sosai ma yayi mai.
Ashe kuma kun gani.
Na kula sosai ma.
Ni ma naman ta burge ni wallahi.
Masha Allah.
Yaya na ganku haka ku kuma duk kun wani zauna me haka? Kowa gashi nan suna yin aiki amma ku kun zauna kun me kuke nufi kenan?
A'a. Anti Hauwa, to tunda ba su gayyace mu ba, ba sai mu ƙyale su mu zauna abun mu ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kawai kun zauna zaman munafunci kuke ko zaman danne dannen wayoyi? A'a, sai dai kawai a dafo abincin a kawo muku. Sai ka ce ba 'ya'ya mata ba.
Anti Hauwa, na gani ba su gayyace mu cikin aikin nan nasu ba, wa'annan ko me mutum ya yi musu ba gani suke yi ba. Shine kawai.
In aka muku aure ku a gidan ku haka za ku rinka yi? Saboda Allah da Annabi dan sun nemi muku wani abin ya kamata a ce kuma ku rama. Ba sai ku tura mutum aniyar shi ba.
Ke ma dai momi, wallahi ba ki zauna ki huta ba, sai fa mun zirga zirga kike, sai ka ce an sa ki dole. Wannan fa komai aka musu ba a kyautata musu, ko me ka musu sai sun zage ka. Ki bar su kawai da halin su saboda ma ba mutanen ƙwarai ba ne.
Dalla ne rufe mun baki. Kin fi kowa dan bura ubanci. Gashi dan dama ana yin mutumin ki tuwon shinkafa. Wawiya.
Kuna ina, kuna ina, barayin banza, barayin wofi, azzalumai, barayi.
To an yi walƙiya mun gan ku barayin nama.
Sai Allah.
Nama.
Ikon Allah. La.
Maryam.
Kin gan shi.
Ni kake.
An shi ne. Yau za a yi tsiya a gidan nan.
Gani, ragonta ne kuka tato kuka yanka.
Shi ne.
Ragonta.
Kar ku wanke hanjin nan.
Bawar Allah.
Kar ku wanke hanjin nan. Ke, aje hanjin nan.
Bawar Allah wane ce ke?
Allah masani.
Da na wanke shi. Matsiyaciya.
Ke. Ke, ke, ke.
Ba za ku ci ba.
Ke.
Ƴaƴan mayu ne.
Ke dakata dan Allah, lafiya ke wace ce?
Ni ce mai maganin barayin duniya.
To waye barawan?
Ga ku. Abun kunya matsiyata.
Horo.
A'a ba wannan maganar Hajiya, kar ki ce za ki yi wa uwar
Na kakkashe ka da mari ƙaramin da
An yi walƙiya mun ga barayin rago.
Barayin banza, barayin wofi. Na ke wake ce mai jego an kai ki daga an ajiye za ku ci ragon sata ko? Kwalelan mai gemu da budurwa wannan ragon haramiyar ki wallahi. Wallahi ba za ki ci shi. Caca! Yawwa yalla bai.
Sanda kuma. Sanda. Ganin 'yan sanda nan.
Ragona ne, ragona ne.
Me muka yi wallahi wallahi. La ilaha illallah Muhammadu Rasul sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wa sallam. A rikice nake jariri yau suna.
Duka kirimina ne a wuri.
An saka jariri jama'a a gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun sace min jariri. Sun sace mata yadda sun sace mana ya mun shiga uku.
Abin da ya kawo mu daban, dukan mata honorable da aka yi. Ke kuma kin ce an ɗauke miki rago, ke kuma kin ce an sace miki jaririya, wanda wanne za mu ji ne?
An ɗauke shi wallahi, sun sace yaron nan.
Gaba ɗaya duk a tarkata su mu wuce can.
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga abin da suka bar mun. Ina su Umma, ina su Hajiya?
Sun tafi FMK.
Ina ne FMK?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ga ɗaya kuma tana FMK na IBB Way.
Da gaske ne, wannan ta yi siyayya nan bai fi minti 20.
Su Hajiya an ji kunya. Su Hajiya barau barau sassatau. Su Hajiya ba da ta ido.
Ina ruwanka?
Ba nake, Alhaji. Amma abin da mamaki nan suka ce su.
Wani shin FMK ɗin nan guda nawa ce?
Ranka ya daɗe, wannan FMK ne na filin fakin, kuma suna da branch ya kai guda huɗu a jihar Kano.
Ashe ma ba nisa. Ka gani. Na ganin ne Gwammaja kusa da asibitin ƙashi.
Eh, wannan ai kwastoman mu ce, tana zuwa sosai ta sai kaya a wajen nan. Ita ma ta ba mu wannan cash ɗin da kake gani yanzu nan ba jima'a.
To shikenan, mu je, mu je, mu je. Ba komai. To in dai dan wannan ne, ai ina ganin babu laifi a abubuwan da suka aikata. To bari in kira kowace ta dawo ɗakinta domin FMK duniya ce.
Ya Allah!
Baby.
Na'am, sweetheart.
Wannan wani irin guri ne ka kawo ni haka? Kai, amma wurin nan yayi kyau. Ka san farin abu fa yayi.
Kwarai da gaske, shi yasa ake ce ma wurin Y24 Palace.
Barkanku da zuwa White 24 Palace Hotel. Inda jin daɗi da kwanciyar hankali ke haɗuwa gami da kulawa ta musamman. Mun samar muku da damar jin daɗin zama a cikin ƙayatattun ɗakunanmu na zamani, tare da karrama baƙinmu da ke zuwa daga kowane saƙo na faɗin duniya. Ga masu neman jin daɗin zama da morewa, ɗakunanmu suna ba ku damar kasancewa tamkar kuna gidajenku. Muna da motocin haya domin taimakawa zirga-zirgar kwastomominmu. Bugu da ƙari, mun tanadar muku da ɗakunan taro don gudanar da tarukanku cikin aminci. Mun kuma faɗaɗa wajen da ƙarin ɗakuna na alfarma. Adireshinmu na nan a Ɗanladi na Sidi Estate, lamba 345, White 24 Palace Hotel, gidanku na jin daɗi.
Assalamu alaikum. Sunana Fatima Saraki. Ina mai gabatar muku da katafaren shagonmu, wato Asad Herbal Supplement and Spa.
Shagon da babu kamar sa wajen samun muku magunguna na matsalolinku musamman ga maza. Mun tanadar muku magunguna kamar Diman domin magance matsalolin rauni wajen biyan buƙatar iyali. Ginseng Candy Tablet domin mutanen da suka manyanta kuma ba sa gamsar da iyalinsu. Domin magance ciwon suga diabetes, mun tanadar muku Glucofuro domin waraka daga cutar gaba ɗaya. Muna da Men Fertility Tablet domin magance matsalar haihuwa ga maza. Muna da Golden Seeds da System domin magance cutar infection da matsalolin da suka shafi koda. Muna tallata muku magani na musamman, wato mai gayya mai aiki Digiri Combo, wanda kamfanin Asad Herbal Supplement ya samar domin raba ma'aurata da kowane irin nau'i da sanyi ya haifar.
Hausawa sun ce mace sai da gyara. Ina waɗanda suke fama da ƙiba, sun sha magunguna kala-kala bai yi musu ba. Ina waɗanda suke fama da rama, suna so su ga sun haɓaka sun yi ƙiba. Ina waɗanda suke so su ga sun gyara shape ɗinsu, Su ga sun yi mama, sun yi duk abin da suke so, to ku garzayo Asad Herbal Supplement. Kamar yadda kuka gani, muna aikin gyaran jiki. Muna wankin fuska wato facial, sannan muna manicure wato wankin hannu, sannan muna pedicure, muna wanke ƙafa kenan. Duk yadda fatar ka ta lalace, idan ka zo Asad Herbal Supplement za mu gyara maka ita. Muna cire ƙurajen fuska da duk wani datti na fuska. Muna yin massage, mun tanadi kayan aikinmu na zamani wanda suke gyara jiki wanda ba za ku same shi a wani guri ba. Ga mutanen da suke cikin birnin Kano, muna home service.
Asad Herbal Supplement bata tsaya iya tallata muku magunguna ba, tana ƙara tallata muku ingantaccen mashin ɗin da yake magance matsala na ƙanƙancewa na al'aura. Ga masu buƙatarsa a duk inda mutum yake, mukan iya aika mutum saƙo.
Muna nan a garin Kano, Zoo Road Total, opposite Gidaje Plaza, sannan muna aika kaya a duk inda kake.
Amma gurin nan yayi kyau, Your Excellency.
A'a, ba na gaya miki ba.
Ni ban ɗauka zai kai haka kyau ba.
A'a, babu abin da babu.
Your Excellency. Me ya kawo kuma talakawa gurin nan irin waɗannan?
Yo ai IAA Giwa Nigeria Limited ai ta kowa ce, talaka da mai kuɗi, mai mulki da mara mulki. Abinda baki sani ba. Tun kafin in hau kujerar mulki, kayan lefanki kaf da na haɗa da akwatunan da abayoyin kaf a IAA Giwa na haɗa su.
Excellency, God bless you. A'a. Your Excellency, kaga har 'yan fim suna zuwa nan.
Ba na gaya miki ba? A shiga a duba.
IAA Giwa gidan akwatuna
da abayas masu capacity. Muna nan a Katsina a IBB Way kusa da Mobile Station, ko kuma ku same mu a nambar waya kamar haka.
Katsina ta Dikko ɗakin kara, IAA Giwa sun faduro cikin garin Katsina.
Assalamu alaikum. To, ni
Alhaji, ka ai kyau.
Allah ko?
Haba.
Gaskiya Daddy ka haɗu.
A to ai ko ina haka ne. Kin ga ɗauke dala, ɗauke mu hutu, ɗauke ni wudi da rabin ran na tunda haka ne.
A'a. Kai Daddy ka.
To za ki ga na kyau.
Bari in yi muku da tawa. Daddy kalli.
Kai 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 kai. Zaituna sunan wata ƴa. To Allah ku irin wannan wayoyi na kuma ba dole ma hoto ya kyau ba.
To waya ce kuɗinta kamar za a buɗe shago.
Daddy, wannan ba mai tsada ba ce, KXD ce.
Wayoyin KXD phones na da dukkan facilitin da manyan wayoyi suke da shi, ga kuma sauƙin gaske, domin da 'yan kuɗi ƙalilan sai ka mallaki wayar KXD. KXD phone na da kyamara mai fidda hotuna da bidiyo mai quality gaba da baya. Amma kuma ga hoton yayi kyau haka.
Sabuwar waya ce da aka yi ta domin huce takaicin masu son mallakar wayar zamani.
Wayoyinmu na da screen mai kwari wanda baya saurin fashewa, ga kuma riƙe caji. Ai lalle na ga alama.
Kuma ga ta da ƙarfin network.
Nemi wayar KXD phone a yau domin shiga sahun masu riƙe wayar zamani. Iye, domin sayan ɗaiɗai ko sari, ku tuntuɓe mu a shagunanmu ko kuma lambobin wayoyinmu.
Daddy, Mommy, selfie.
KXD.
Ranar suna, ranar suna, ashe ɗan lelen ya ishe gari. Ranar suna, a sannu maraba muke maka kaji mai gari. Ranar suna, ranar suna ce ga manyan baƙi. Ranar suna, ranar suna ce an yi tattaki. Ranar suna, ranar suna an tara ana doki. Ranar suna, wasu na jin daɗi ga wasu na tsaki. Ranar suna, mutane tari an taru sai magana ranar suna, ana ta kace na ce ko dai rigima ce ake suna. Ranar suna ce mai daɗin zance. Ranar To menene ne nan duk dangi ne? Ba zan yi kwatance ba, yau ranar murna ne. Duk mun sanya anko, wannan alkhairi ne. Ranar suna ce ba zan mancewa.
Ranar suna.